Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na Waye Gwaninka, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga channel ɗin nan mai suna Arewa Zone Hausa TV. To kada ka manta, an yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To a yau shirin namu na Waye Gwaninka zai tattauna ne akan Nura M Inuwa da Hamisu Breaker. Sai ku ware mana da Nura M Inuwa da Hamisu Breaker wanne ne ya fiye tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta. To yanzu dai da farko bara mu shiga cikin shirin domin mu ji yadda ta kasance. Da farko bara mu fara kunna waƙar Nura M Inuwa domin masoyansu su ware mana da Nura M Inuwa da Hamisu Breaker wanne ne ya fiye tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a ji daɗinta. Yanzu da farko bara mu fara shiga waƙar Nura M Inuwa, wanda kuka fi sani da Sarkin Waƙa, domin mu ji yadda ta kasance. Bara mu shiga waƙar Nura M Inuwa domin masoyansu su tantance mana da Nura M Inuwa da Hamisu Breaker wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ji ta a ji daɗinta.
Da kau da kai ma wani ɓangaren yana sa so ya ƙara yalwa. Dace da masoyi nasara ce, in kai hawa ya shi zai dinga tsantsanewa a duniya.
Ƙasar zuciya yake riƙewa, sai ya matsa ake yin furci da baki. Zaki ne ɗanɗanansa, amma aka yi kure cikin sai na zuwa da sirki. Gamo da jini takin saki.
Nura M Inuwa, kun ji da yadda waƙar tasa ta kasance ta Nura M Inuwa, wadda kuka fi sani da Duniyar Masoya. To yanzu dai da farko bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin ita ma ku bambance mana da Hamisu Breaker da Nura M Inuwa wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ji ta a ji daɗinta. To yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin mu ji yadda ta kasance. To masoya wannan channel ɗin ta mai suna Arewa Zone Hausa TV, domin samun ƙayataccen labaran Kannywood, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoya Nura M Inuwa kuma ma'abota Nura M Inuwa, sannan kuma masoya Hamisu Breaker kuma ma'abota Hamisu Breaker. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin masoya su tantance mana da Hamisu Breaker da Nura M Inuwa wanne ne fiye tsara waƙar soyayya a ji ta a ji daɗinta. Yanzu bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker domin mu ji yadda ta kasance. Mun gode, kada ku manta ku danna subscribe. Bara mu shiga waƙar Hamisu Breaker mu ji yadda.
Na raini zuciyata da sabo, so mai kama da zane na zabo, wata diya ta sanya ni yabo, na so ta so kamar tuntube ne. Tunda na bayyana mata sai ta yi kamar ba za ta na ba, ni kuma gashi na kama ƙaunar ta tashi yan ban shiri ba. Ta amshi so ba ta yi min musu ba, ke kawai ta ji tamkar ne.
To masoya Hamisu Breaker, kun ji yadda ita ma waƙar Hamisu Breaker ta kasance, wata sabuwar waƙar Hamisu Breaker yadda ta kasance. To yanzu dai a gurguje ku mana liking a wannan bidiyo na Waye Gwaninka, Nura M Inuwa da Hamisu Breaker. Ku yi mana liking a wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing, sannan ku share ɗinsa zuwa group group na WhatsApp. Mun gode. Sannan kada ku manta ku mana comment da mawaƙin da ya burge ka a cikin wannan gasa da muka yi ta Waye Gwaninka domin mu ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyo. Mun gode masoya Nura M Inuwa kuma ma'abota Nura M Inuwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin mai suna Arewa Zone Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode, kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masoya Nura M Inuwa kuma ma'abota Nura M Inuwa. Bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na Waye Gwaninka, wanda za mu ɗauko wasu mawaƙan daban mu sa muku ba irin wayannan ba. Mun gode, bisalam, kada ku manta ku danna subscribe.